To magana akan haƙƙin mata da suke da shi akan mazajensu da muka faɗo akan magana kishi da ake so, wato miji ya dinga kishin matarsa, yana kula da abubuwa da zai zamanto ya hana ta afkawa cikin haɗari da kuma faɗawa cikin abin da zai bayu zuwa saɓon Allah, sai da sa ido da kulawa na ainihin wato maza da kiyaye ta kamar da muka faɗa daga barin gauraya da wasu mazajen da kuma hana shiga wanda bai kamata ya danna kai cikin gida ya je wajen matanka iyalanka ba. Duka wannan wajibi ne mutum ya kiyaye. Sannan ya dinga sanin matarsa ina za ta je, ina ta fito, me take yi, da wa take hulɗa. Kaga yin haka yana daga cikin haƙƙin mata da suke da shi akan maza, maza su kula da su akan haka. Kuma wannan kulawar shine babban nasara, shine babban abin da ake nema. Idan ka bar matarka ba kulawa, tana yin abin da ta ga dama, to ka cuce ta, ka ci haƙƙinta. A kula sosai. Mun ji magana kishi yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni ga ainihin sahabbansa wanda suke kawo kukan suna da kishi, yake cewa ku yi kishi, ni na fi ku kishi, ni kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ni kishi. Saboda haka a cikin wannan kishin muka shigar da kishin mata. Ke kuma mace za ki kishin mijinki ke ma da sanin me yake yi, ina zai je. To amma a nan akwai wata mulahaza. Ya kamata mata su dinga yin kishi na hankali, ba kishi na hauka ba. Muna gani yadda abubuwa suke faruwa a ƙasar nan da sauran gurare, abubuwan ma ba daɗi na tsananin kishi na hauka da mata suke ta kashe mazajensu. Yanzu idan kishi har yayi yawa ya kawar da soyayya, ai kaga ya zama ba fa'ida. Tunda dan tsananin kishin mijinki har ki ɗau abin makami ki kashe shi, ba fa za ki kashe shi nan ba, ba za ki daɓa masa abin da zai halakar da shi ba, sai so ya kauce. Saboda haka wannan abubuwa da mata suke yi babu kyau. Kuma ba wacce za ta kashe mijinta ta je lahira ta ce za ta shiga aljanna. Don Allah ya gaya mana wanda ya kashe mumini ma ko baka san shi ba kawai, wanda duk ya kashe mumini Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai dawwamar da shi a cikin wuta. To ina ga muminin, kuma muminin hamilul kallinaki, mai haƙoƙi da yawa mijinki. Wannan abubuwa ba su da kyau, ya kamata a bari. Ko kuma dan yana neman zai auro wata, ki je can gidan nasa ki yi hauka, ki nemi ina budurwa take, ina yarinya, ki kashe ta. Wannan duk babu kyau, ba kishi ba ne, wannan rashin mutunci ne. Saboda haka kishi idan ya zamanto mijinki ne zai yi aure, to ba wani abu ba ne kishi a wajenki. Yin ɗamara na musabaka shine kawai. Me za ki yi ki daɗa samun ci gaba da shiga cikin zuciyar miji da hidima don Allah da koyi da sunnonin manzon Allah da koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me za ki yi a zuciyarki? Za ki ƙudura ki Allah ya baki taimakonsa, ko yarwa za a auro in ta zo kar tafi ni a gurin mai gida. Wannan shine. Amma kin ɗauki kishi kin sa a zuciyarki, kina yi wa miji rashin mutunci, kina cin mutuncin wacce aka kawo miki, wannan ba abin da zai haifar miki sai komawa baya da ɓalɓalcewa da lalacewa. Kuma idan kin tashi zaki kishi, zaki rashin mutunci, ki dinga tuna cewa ke ma kina da 'ya'ya. In ma ba ki da 'ya'ya, to ki tuna fa zaki 'ya'yan. Yawwa, da yawa abin da yake samun 'ya'yayen bayan Allah, wasu abin da suke yi wa 'ya'yan wasu bayan Allah ne. Idan an kawo miki amarya, kin wulaƙanta ta, kin ci mutuncinta, kin takura ta, kin nisanta ta daga miji, duk wani sharri kin mata, to wannan abin ki Allah baya mancewa. Za ki gamu da wannan baƙin cikin da wannan tashin hankalin a cikin 'ya'yanki, sai Allah ya raya ki kin ga haka. Su kuma 'ya'yanki in suka ci wahala da sababin aikin da kika yi, in an je lahira kuma sai an fitar musu da haƙƙin, domin Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi hisabi tsakaninki da 'ya'yanki, wahalar da suka shiga ke kika janyo musu.
Kamar mai ƙin bin iyaye ne, 'ya'yansa sai sun ci wuya. Mai wulaƙanta zumunci, 'ya'yansa sai sun ci wuya. Za su sha wahala sai sun zama Allah sarki. To in an je lahira, bayan naka haƙƙin da kai na cin mutuncin iyaye da cin zumunci da ɓatanci ga 'yan uwa, to wahalar da 'ya'yanka suka yi da sababin aikin da kai ma sai an tuhume ka akan wannan. Saboda haka magana kishin da ya zama haƙƙi a kanmu maza mu dinga kishin matanmu, dole mu ma mu daɗa sanar da mata su kula su gyara yaya za su yi kishi. Mun ga kishi dai, kishi dai an gan shi a gidan ma ma'aikin Allah, an ga kishi a wajen sahabbai. Za mu zo ma a cikin wannan wato ainihin littafin nan za a zo a jiya da kishin yake a wajen siya ake yi. Abubuwa ne ba na tashin hankali ba. Saboda haka ki tsaya tsayin daka ke kuma wannan mulahaza ce. Amma magana kishin da aka ce lalle mu maza mu kishi akan mata, mu ma mu san irin kishin da za mu yi. Kan mutum ya tsananta kishi, ya matsa ya matsa har ya shaddada bincike akan matarsa. Komai za ta yi ya zama yana binkitawa. Dama Allah dai ya hana muna tajassusi. To idan ka zama mai bincike, mai tsananta bincike da bin matarka daki-daki, kana muna na zato, kana neman me take ciki, to in aka tafi a haka ba za ka ga komai ba sai aibu. Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya gaya mana a Alƙur'ani a cikin suratul Hujurat, Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ism wa la tajassasu. Ku nisanci ya ku bayi da kuka imani yawa yawan yin zato. Tunda an ce mai kishi, dan ka ɗauka matarka ta ɗan je can ko ta dawo ka dinga tunanin ko menene ina ta ce. A'a, ka kyautata zato. Kuma idan mutum yana da tunani da aka ce kai kishin matarka don ka taimaka mata ka girmama ta ne, amma kar ka tsananta. Idan ka ga mutum ya tsananta to bai da gaskiya. Ka tsananta bincike ba gaskiya. In kai a kama kake ba ka neman mata, to kishin da za ka yi wa matarka sai don dai ka gwada mata soyayya kuma ka daɗa tabbatar da ita akan tafarkin annabi. Kuma ya zama wajibi akan ka kai kishinta. Amma a ƙa'ida ta mu'amala da ƙara'inar ahwal, yadda kake haka matarka take. Idan ka zamanto lalatacce ne, mai yawon banza ne, to matarka ma sai ta yi. Kai ko wasa da mata ka iya yi, ko hannun matar wani ka kama, to wallahi sai an biya, sai an kama hannun matarka. Saboda mai daga alkawarin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ifu anin nisa'i ta ifu nisa'ukum, ku kame daga barin matan mutane, kuma matanku sai su kame. To babban kishi na farko mu maza mu kame daga barin kowace mace. Ba ka da sha'awar matar kowa, ba ka da shauƙin hira da matar kowa. Amma ko irin masu hirar na 'yan hira da mata, a je a samu matan mutane a kaɗaita a yi ta hira, to wallahi ka kwana da sani matarka ko a aljihu kake yawo da ita sai ta je ta yi wannan abin da ka yi. Kuma ba mamaki wajen ramuwar Ubangiji a ci riba. Kai hira ka iya da magana ko da waya da matan mutane na aure, ba matarka ba, ba muharramanka ba, ka iya zama ka hira da ita, ka yi waya da akan me in jiwa ba ka da mata ne? In aka yi haka da ita za ka ji daɗi? Idan kuma kishi ne da aka ce mu yi wa mata, to mu kama kanmu daga barin zina. Saboda manzo ya ce: man zana zuniya bihi walau min ha'idi darihi. Wanda ya zina sai an yi zina da shi, ko da ta bayan dannin gidansa ne. Wannan hadisi ne yana daga cikin hadisan da muke cewa babu buƙatar a nemo wa ya rawaito shi, duk da cewa da akwai ruwaya ingantacciya Da hadisin wanda ya aibata ɗan uwansa da aibin da bai aikata ba, to shi sai ya aikata aibin, ba zai mutu ba sai ya yi abin da ya jefi ɗan uwansa da shi. Domin waɗannan hadisai ne da suke aiki a kullum. Da hadisin inna fil jasadi mudga iza salahat salaha al jasadu kullu wa iza fasadat fasada al jasadu kullu. Ko ya san wannan dai hadisin ko? An san ƙarfinsa da kuma ingancinsa da suwaye suka rawaito shi ko? To ba buƙatar waye rawaito shi, kawai wannan magana annabi ce. Saboda kowa ya sani duk wanda zuciyarsa ba ta da kyau sai ya jikinsa sai ya ji jiki. Mu mance ba da shi. Mun taɓa sauka a wani gari, a wani ƙauye da babu mota, ba a samun mota sai dai a jakuna ake ɗebo mu ko mu hau doki. Tuntuni mun je wannan garin wata rana, amma ha shi sarki na garin an ce mota sai Juma'a take shigewa garin, amma za mu fito mu kuma ranar Lahadi. Sai aka ce to sai mu fito bakin titi, aka kawo mu akan dokuna da jakuna. Muna jira za a kawo motar sarki. Muna zaune a nan garin ana ta zikiri. An kawo mana fura, garin Fulani ne da nono. Muna jiran nan sai ihu can ɓangaren. Wai ashe wani ne yake zina da wata mata ta danni, kuma can ciki baya waje ne na daka, mata suna daka. Ashe matar wani mutum sun shirya da wani mutum a baya yana lalata da ita ta bayan danni. Yanzu wannan hadisin zan ce sai na ga ruwa bai inganta ba. Bayan danni, garin kara na ƙauye danni, ai an san danni. Yau to wannan ya buɗe nan yana zina da ita. Da aka zo aka yi biyo shi ana ihu ana duka, mu dai muna zaune a gefe. Ni dai ranar ban sha farar ba, wallahi tallahi. Da aka zo aka bi shi da gudu, ya yi daji, ka san ba ƙauye da tafiya da iya ƙetare kunya. Sai aka gewaya ciki da sanduna, ana shiga ciki sai aka samu mata su ma sun kama ta. Ana zuwa sai mazan suka wurgace, kai da Allah kura matar wane ce fa a garin nan, matar wace ce ba matan waye baya bi. Kaga man zana walau min haidi darihi, ko ta bayan garin gidansa. Wannan hadisin ƙuruƙuru. Irin waɗannan hadisai suna nan da yawa waɗanda in ka ga yadda aikinsu yake a ƙara'inul ahwal, babu buƙatar neman ma ingancin ruwaya ko wani abu, ingantattu ne. To saboda haka daga cikin abin da zai zama kishinmu da matanmu, mu kame kanmu. Amma wallahi in ka san mai wasa ne kai, kai tabinta kana zance da ita ba a kan me? Ko an turo mu maza don mu zo mu ta zance ne? In ka ganta kana so ka ƙara aure, idan ka ƙara aure ka kuma ganin wata kana so ka kuma aura. In ka kai huɗu suka cika, ka zama dattijo. Tsakanin sai ka ɗauka duk mata sun zama 'ya'yanka, ba ka da wani sauran soyayya. In kana da mata huɗu kana kuma soyayya, to zina kake neman yi. Ka kau da kai, kai ta salati, ka riƙe carbi, ka tsaya kan waɗannan. In dai mutum bai kiyaye ba da haka, to shi kenan. Amma mu kuma mu kiyaye da mummunan zato, mu kiyaye daga barin bincike, mu ta binciken matanmu. An ce miki, amma duk wanda ka ga ya matsa kuma akan matarsa yana bincike da wa kike magana gwaye, in kai kai na Allah ne, matarka ta je tasha ma ta kwana. Allah ma ba zai ba da ikon wani ya ma yi sha'awar ta kai, kai tawa kai sha'awa, tawa ka bi. Amma ka kwana da sani, in dai kana bin matan mutane kana sha'awar su, kana musu hayaniya, kana ta, to an gama. Saboda haka idan ka zama ka san yadda kake, to zancen ka tsananta, ka matsanta bincike, ka dinga bin wayar matarka kana dubawa, ba za ka ga komai ba. In kai mutumin kirki ne, kai ba za ma ka nemi ka binkita ka ji ba, me ya kawo bincike? Saboda haka hadisi kuma Da wato aka samu daga Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, shi kuma ya karbo daga ainihin manzo sallallahu alaihi wasallama, yake cewa in dai kai ka zama kana mai bibiya a auren mutane, to za ka ɓata mutanen, ko kuma za ka kusa ka zamanto ka ɓata su. Saboda haka wannan hadisi da ya zo cikin Musnad Ahmad, Imamu Ahmad, Sayyidina Muawiyata dan Abi Sufyan radiyallahu anhu shi ya rawaito shi daga Annabi. In ko kace bari ka binkici matarka ka matsanta, ko ka ce saboda kishi kai ta binkicen lamarinta, to sai ka ji sai ka zamanto ka ɓata ta. Kai ba ma matarka ba, kowane ko mutane ne za ka dinga bincike mai suke ciki. In dai za ka binkita mutane, to za ka je ka janyo maka ɓatanci. Shi ko mai bincike ya ce sai ya ga aibu, to wani aibobinsa ne za su fita. Aibun wanda kake neman aibu sai Allah ya tsare ya zama ba shi da aibu. Shi sa yake so mutum ya daina binkicen al'auran mutane, ya daina binkicen, don kar mutum ya ji abin da ya sa a wannan nukuda wayannan hadisai suka shigo, don kar mutum ya ɗauki cewa kishin matarsa ya kiyaye ya kula da ita kar ta faɗa wani gararin neman maza ko hulɗa da maza, kar zuwa kan wannan abun kuma ka haukace ka zo ka yamutsa 'yar mutane, kuma ba haka ba ne a cikin zuciyarta. Saboda haka sai a kiyaye abubuwa, a yi su a hankali. Sannan mun gani Annabi alaihi salatu wassalam ya nusar da mu kan cewa idan bawa ya tashi binciken aibin wani, to lallai ne ya tsaya ya binciki aibinsa. Don yayin da kake neman aibi na wani, to kai aibobi ne da kai fal da yawa. Kuma idan ka ce za ka dinga jinjina mutane, wannan bai da kirki, kai wannan matar tawa kuwa ni fa ban yadda, in ka ce haka to ka je kai ta yi, kai ma mutane ne za su zo su jinjina ka. In ka ce inkari za ka yi, wani bai iya ba, kai ma mutane ne. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana qadar nasa naqduhu, wanda duk ya inkarin mutane ya jinjina su ya dinga shuna musu sharri, to mutanen ne za su zo wata rana kai ma su yi maka haka. Saboda haka sai na Aliyu karamallahu wajahu yake cewa kada ka yawaita mugun kishi akan iyalanka. Idan ka yawaita mugun kishi, sai ka jefe wato ta da mummunan abu daga kuma halaccinka, mana daga saninka, sai ka zo ka jefi iyalanka da wani mummunan abu, sai a yi a hankali. Saboda haka ne a nan muke cewa muna wato haɗar da 'yan uwa mutanen kirki, maza masu girma, maza masu mataye, su dinga wato kyautata yin kishinsu a bisa matansu, kuma su dinga ƙoƙari suna juyar da kishin matayensu da kuma wato kulawa da su a bisa kyakkyawan zato. Kuma duk kishin da za su yi ya zamanto kishin da idan matarka ta ga kana kishin ta a haka za ta ji daɗi. Don mata ba sa gane wani abin kishi ne nasu ake ce, wance kakki ce kaza, wance kakki rashin mutunci, wannan amarya kakki zo da girman ki gunta, ki riƙe mutuncinki. Wannan yarinyar nan da take son na karki damu, baki sani ba Allah zai abin ko ba zai baki, kwantar da hankalinki. To mata ba sa gane haka. In miji ya fara faɗin haka yana nusar da su su gane gundarin soyayya su ne da kishin kar mutuncinsu ya zube. Ko kuma idan wato ainihin miji ya zo da abin da zai kiyaye mutuncinta, sai ta kasa ganewa. Yawan fita unguwa, ni zan je gu kaza, gobe zan je kaza, gobe muna da biki. In yayi yawa aka saki aka bar ki, ki ta fita, ki ta fita. In kina da dabara, mijinki ya zamanto jeki sai kin dawo, jeki sai kin dawo, jeki jiya kin fita, shekaran jiya kin fita, yau ma za ki fita, jibi ma za ki fita, ba hanawa. Habawa, ai ke ma kin san kin zama dosoruwa. Mijin da zai ce ba za ki fita ba, ni ta Allah bar zancen fitan nan, ba inda za ki, to so ne.
Wacce ba a damu da ita ba, ba a kishinta, duk inda za ta je miji zai ce sai kin dawo, sai kin dawo. Ba zan mance ba, an taɓa yin irin wannan rigimar, aka zo da maganar dama akwai matar da yake da ita kullum fita, an ta rigima, an ta rigima. To sai da ya aure, ya ƙara aure, aka zo ta ci gaba da fitan nan, sai duk inda za ta je ya ce sai ta dawo. Ban da kuɗin mota tasi gashi, a da lafiya a gaida su kullum, a da lafiya. Amma amarya wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, wata biyar, wata ko nan da gate amarya ba ta fita, ba ma ta tambaya. Ran da mata ce mai gida da za ka bar yau in je gida in gaishe, kai sam ma inna zaki. Kullum ta ce wannan sam. Rannan sai ta gane ashe an mai da ita shaka tafi. Sai ta zo ta fara musiba da mijin. Eh, wacce ake so ba a hana ta fita, amma ni da ba a damu da ni ba, kullum an bani ina ta kai kawo a titi, har ma wani kuɗin tasi kake ban saboda ba ka ƙaunata, ba ka so na ba. Ba na son ki ba ne, abin da kika zaɓa ne na baki da shi. Amma na yarinya da ta zo sabuwa, ai ba zan bata ta zama ita ma ta zama tuwares ba kan titi ba. To ka gani a nan sannan ta gane da me yake nufi. Saboda haka duk sannan aka ce miji yana hana ki fita, to ki gode Allah, ki kuma tabbatar da cewa lallai mijin nan yana son ki. Saboda haka wajen kishi mu kasance ba ma bin al'aura, ba ma binciken barna, mu dai zamanto muna kula da mutunci domin mu samu tsaruwa. Zancen ko samun mummuna a cikin kishin miji, sai mu ce to na'uzu billahi, Allah kiyaye. Saboda haka a ƙarshe yan uwa, a cikin zamanmu da matayenmu, mu maza da haƙƙin mai kishi, yana daga cikin abin da nake jan hankalinmu mu dinga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rasulul azami annabi Muhammad. Zamansa da iyalansa ba a ɓoye abin yake ba, ana ji, ana ji ruwayoyi daban-daban daban, mutum yana ji. Idan mutum ya samu wani littafi, akwai Zaujatun Nabi na Imam Mutawalli Sha'arawi, za ka ga ya gidan annabi yake. Kuma a cikin wannan littafi Alƙawalu Saduq akwai maganar zancen zaman gidan annabi da matansa, sannan akwai maganar zancen zaman sahabbai daga Sayyidina Umar da makamantansa da matansu. Duka mutum idan ya saurara zai ji, idan kuma ya ji ya yi koyi. Manzo Allah da sahabbansa manyan-manyan bayan Allah cikin kishi da suke yi ga matansu. Yaya suke yi da matansu? Ya kishinsu yake? Suna yin kishi ne don tsare matansu da kiyaye su daga afkawa cikin illoli da musibu da kuma fita daga cikin zargin mutane. Sai ka ga matayensu a kame, mutuncinsu a gyare, su kuma matayen baki ɗaya suna cikin nutsuwa, suna cikin wato ainihin jin daɗin mazajensu. Da fatan Allah tabaraka ta'ala ka ba mu ikon yin koyi da haka, kuma Allah ka tabbatar da mu akan tafarki da riko da sunnoni na manzon Allah, ko musamman a cikin zamanmu da auratayyanmu da matayenmu. Muna roƙon Allah, Allah ya dafa mana, Allah ya ƙara annabi daraja. Alhamdulillah.